Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yan wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah za mu ci gaba da karatunmu. A zaman da ya gabata mun kammala karatu a darasi na bakwai. A wannan zaman kuma za mu shiga cikin darasi na takwas mai karatu a cikinsa. A darasi na takwas abin da za mu koya shine badal, badalun. Aka ce badal shine abin da ya maye gurbin wani abu. Misali, a lokacin da babu ruwa, menene badal ɗin alwala? Badalin alwala a lokacin da babu ruwa ita ce taimama. Ko? Kuma yanzu a misali ina ce ra'aitu sadiqi Muhammadan, na ga abokina Muhammad. Kun ga nan za mu ga Muhammad shine abokina kuma abokina shine Muhammad. They are all one and the same thing. So kun ga kenan Muhammad ya maye gurbin abokina a wannan jimlar saboda duk abu ɗaya ne. So yanzu mun san cewa mubtada marfu'un ne shi bidamma, khabar marfu'un bidammataini ko? Kamar nan na ce albaitu jadidun, gidan sabo ne. Albaitu shine mubtada, jadidun shine me? Shine khabar ko? Khabar ɗin ya zama marfu'un bidammataini. So nan ma ina ce hadha jadidun, shi ma dai mubtada da khabar ɗin ne. Amma hadha me yasa bai kasance marfu'un bidamma ba kuma shine mubtada ɗinmu? Sai mu ce a to ai hadha mabani ne, kuma kalmomin da suke mabani wasalin su baya canjawa. Amma duk da mabani ce alal sukuni, amma me fi mahalli raf'in mubtada, jadidun kuma khabar ya ɗau tanwini. Mahallin shi abin da nake so gane shine khabar yana zuwa marfu'un bidammataini kuma yana ɗaukar tanwini ko? So sai aka ce hadhal baitu jadidun, wannan gidan sabo ne. To tambaya ta a nan, menene bambanci tsakanin hadha baitun da kuma hadhal baitu? In na ce hadha baitun, ma'ana baitun na cire mata alif da lam, na saka tanwini, hadha baitun, kun ga kuma mubtada da khabar. So hadhal bait ya kama hadha baitun wannan gida ne. Amma in na ce hadhal baitu wannan gidan, kun ga ban ba da labari akan wannan gidan ba. Wannan gidan mai sauraro zai so ya ji menene da gidan. Mun gane ai ban ba da khabar ba, ban ba da labari ba. Don haka hadha baitun, in dai na sa wa baitun dammatain ya koma mubtada da khabar, hadhal baitu kuma ba mubtada da khabar ba ne ba, saboda da na kawo hadha bait sai ya ɗau alif da lam, kuma khabar baya ɗaukan alif da lam. Wannan gidan menene game da shi? So in ka zo lirabi sai ka ce hadha shine mubtada, albaitu kuma a nan badal ne ba khabar ba ne ba. Shine aka ce mana badal, a substitute is a definite noun. Shi badal ba kamar khabar ba ne ba, yana ɗaukar alif da lam, shine definite ko ya zama definite, ya ɗau alif da lam. So shine aka ce a substitute badalun is a definite noun following a demonstrative pronoun. So shi badal suna ne wanda yake ɗauke da alif da lam wanda ya zo a gaban ismul ishara. In dai kaga ismul ishara kowanne ne daga cikin ismul ishara, ko hadha ko hadhihi ko tilka ko zalika ko ulaika ko haula'i, in dai kaga waɗannan asma'ul ishara ɗin sai kasance a sunan da ya zo a gaban sa ya ɗau alif da lam, to ya kasance me? Ya kasance mubtada da badal ne. Mun gane ai. Kamar misali na ce hadhihi mudarrisatun, wannan malama ce, mubtada da khabar. Amma in na ce hadhihi mudarrisatu ya koma mubtada da badal. Mun gane ai. So hadhal baitu, wannan gidan, ba ni labari game da shi, sai ka ce jadidun, sabo ne. So za mu koyi dai badal sosai a cikin wannan darasin. Malam zai kawo mana misalai sosai in muka shiga cikin darasin. Sai kuma abu na biyu da nake so mu gane shine zarfun. Aka ce zarfun ita ce kalma wadda take nuna wuri ko lokaci kamar yadda na mana bayani a baya. Aka ce zarfun is a noun that indicates the place or time. Shi zarf suna ne wanda yake nuna wuri ko lokaci. Aka ce zarfun acts like a mudaf. So the noun following it is mudafun ilai. Aka ce zarfun yana aiki ne kamar mudaf. Saboda haka duk sunan da ya zo a gaban zarfun zai koma mudafun ilaihi. Mudaf da mudafun ilaihi sun samo asali daga ina? Sun samo asali daga fi'ilin adafa, ya ƙara, yudifu yana ƙarawa, idafatun shine ƙari. Mudafun shine wanda aka ƙara, mudafun ilaihi shine wanda ya anshi ƙarin kuma yana ɗauke da kasara. So aka ce zarfun can never be a mubtada. Zarf ba zai taɓa zama mubtada ba. Mun gane ai, zarfun baya taɓa zama mubtada, sai dai ya zama khabar. Sai dai ya zama shibul jumla khabar, zarfun kenan. Kuma misali na ce alkitabu tahta almaktabi, alkitabu a nan mubtada ne, tahta zarf ne, shibul jumla khabar, almaktabi kuma mudafun ilai. Yadda zarfin baya taɓa zama mubtada sai dai ya zama khabar, shi ma haka zalika harfu jar baya taɓa zama mubtada sai dai ya zama harfu jarin Da kuma abin da ya zo gabansa zai zama ismun majrurun shibhul jumla khabar. So mu gane wannan, zai mana amfani a gaba. So shine aka ce examples of adverb of place, zarful makan. Misalan zarful makan. Zarful makan shine zarf da yake nuna wuri ba lokaci ba. Wuri shi wannan yake nuna, saboda an ce al-makan, ai al-makan shine wuri. So shine kun ga wannan mota ce, to a gabanta sai na ce mai amama, gaba kenan. Tahta shine ƙarƙashi, a ƙarƙashi ko a ƙasa. Fauqa kuma a sama, khalfa kuma a baya. Huna a nan, hunaka kuma a can, over there. Baina shine between, baina between. Qurba shine a kusa. So zarfu zaman kuma su ne kamar haka. Zarfu zaman su ne zarfu wanda suke nuna lokaci kenan. Na'am. Kamar misali na ce lailan, da daddare, sabahan, da safe, zuhuran, lokacin sallar azahar kenan, wurin wannan lokacin, masa'an, evening, da yamma kenan, amsi, jiya, al-yawm shine yau, gadan, gobe. Me ka kula da waɗannan zuruf ɗin? Za mu ga yawancinsu suna ƙarewa da fataha ne. Duk fataha fataha suke ɗauka, fataha fataha. To zarfin yawanci za mu ga zai ƙare da fataha yawanci, abin da yake faruwa kenan. To yanzu za mu shiga cikin darasin mu ga me malam ya kawo mana. To shine aka ce mana points to remember in this lesson we learn. A wannan darasin ga abin da yake da kyau ka gane. In ka ce hadha kitabun, ya koma me? Mubtada da khabar, saboda khabarun marfu'un bid dammataini, khabarun marfu'un bid dammataini. Hadha kitabun, wannan littafi ne. Mun samu jumla cikakkiya. Amma in na ce hadha kitabu, wannan littafin, kun ga hadha kitabun, wannan littafi ne, this is a book. Amma in na ce hadha kitabu, wannan littafin, this book, har yanzu ban ina buƙatar na samu khabar, ina buƙatar predicate. Mun gane ai. Hadha kitabu, to me game da littafin? Baka bani labari ba. Amma in ka ce hadha kitabun, wannan littafi ne, ka bani labari cikakke, jumla ta cika. Amma hadha kitabu, littafi, a labari bai cika ba, littafin baka bani labari game da shi ba. Amma in ka ce hadha kitabu jadidun, to yanzu khabar ya shigo cikin me? Ya shigo cikin jumlar. So hadha kitabu, hadha mubtada, alkitabu zaka ce khabar? A'a, sai ka ce badal, saboda alkitabu shine hadha, hadha kuma shine alkitabu, they are all one and the same thing. Mun gane ai. So hadha alkitabu, wannan littafin, me kake so ka bani labari game da shi? Jadidun. To yanzu da ka kawo khabar, jumlar ta cika. So shine ake cewa wannan tarkibin, all demonstrative pronouns can be used to make this construction. Wannan tarkibin na mubtada da badal, duka asma'ul ishara, za ka yi amfani da asma'ul ishara don yin irin wannan tarkibin mubtada da badal kenan. A misali yanzu asma'ul ishara sai kawo mana zalika, wancan kenan, da hadhihi, wannan in kana ishara zuwa ga mace, da kuma tilka, da waccan. Duk kun ga ai waɗannan asma'ul ishara ne, sai kawo mana su. To da ya kawo mana su, sai kasance sunayen da suka zo a gaban su sun ɗau alif da lam. So kenan mubtada da badal ne. Zalika mubtada ne a nan, ar-rajulu badal. Wannan zalika wancan, zalika rajulu, wancan mutumin. To ba ni labari game da shi, sai ka ce muhandisun, injiniya ne. Amma ku gane, mind you, da haka na ce zalika rajulun, ya tashi daga mubtada da badal ya koma mubtada da khabar. In dai ya kasance aka samu ismul ishara, sai sunan da ya zo a gaban ismul ishara ya ɗau dammataini, to ya koma mubtada da khabar. Amma in dai aka samu ismul ishara, sai kasance sunan da ya zo a gaban ismul ishara ɗin nan ya ɗau alif da lam, to mubtada da badal ne. So zalika rajulu muhandisun, wancan mutumin injiniya ne. Sai aka ce hadhihi sa'atu jamilatun, wannan agogon mai kyau ne, mai kyau ne. So amma inda haka nace hadhihi sa'atun, sai na cire alif da lam na kawo tanwini akan sa'atun, so ya koma mubtada da khabar. Hadhihi sa'atun, wannan agogon ne, an samu complete meaning. Mun gane ai. An samu jumlatul mufida. So in nace hadhihi sa'atun, mubtada da khabar. Amma in nace hadhihi sa'atu, mubtada da badal. So hadhihi sa'atu, menene game da wannan agogon? Ba ni labari game da agogon, sai ka ce jamilatun, mai kyau ne. So in nace tilkal mumarridatu min al-yabani, waccan nurse ɗin daga Japan take. Wacce tilkal mumarridatu min al-yabani, waccan nurse ɗin daga Japan take. In ka zo li'irabi sai ka ce me? Tilka menene? Mubtada ne. Al-mumarridatu ba zai kasance khabar ba, zai kasance khabar ba. Me yasa ba zai kasance khabar ba? Saboda a sunan da ya zo a gaban mubtada ya ɗau alif da lam, kuma khabar in da ya zo ba ya ɗauka alif da lam, tanwini yake ɗauka a wannan matakin na karatunmu. So tilka mubtada, al-mumarridatu zai kasance badal, min al-yabani khabar ne. Wani irin khabar? Jarun majrurun shibul jumla khabar. So sai aka ce mana a nan abin da malam yake so mu gane shine sunaye suna ƙarewa da damma ne, ko suna ƙarewa halin kasancewar su marfu'un. Marfu'un shine damma ɗaya ko damma biyu, ko Shine na ce when I say dun, it's marfu', when I say dan, it's mansub, when I say ɗin, it's majrur. Ma'ana marfu'un shine damma ɗaya ko damma biyu, mansubun fata ɗaya ko fata biyu, majrurun shine kasara ɗaya ko kasara biyu. Shine muka ce suna yawanci zamu ga yana ƙarewa da damma, dammataini ne ko kuma ya ƙare da damma ɗaya. So kun ga anan albaitu jamilun mubtada ya ƙare da damma ɗaya, khabarun ya ƙare da damma biyu, ma'ana da mubtada da khabar duk marfu'un ne, sai dai mubtada marfu'un bi damma, khabar marfu'un bi dammataini. So wannan kenan, wannan haka ya kamata mu ga kalma ko kuma mu ga suna. Inda muka ga suna za mu ga ya ƙare a halin kasancewarsa marfu'un. So amma nan sai aka ce Bilalun fil baiti, Bilal yana cikin gida. So amma anan albaitu suna ne kuma saboda ya ɗau alif da lam. So me yasa bai ƙare da damma ba? Mun ce kuma sunaye yawanci suna ƙarewa da damma. Za ka iya bani ansa? Na'am. Sai ka ce to wannan abin da ya sa dama in dai kaga suna bai ƙare da damma ba, ya ƙare da kasara ko da fata ko da fatataini ko da kasrataini, akwai dalili. So a nan da muka ga suna ya ƙare da kasara, abin da ya sa ya ƙare da kasara saboda ya kasance ismun majrurun ne, an samu harfu jarrin kafin sa. So in dai harfu jarrin ya zo, sunan da yake zuwa a gaban harfu jarrin yana komawa ismun majrurun. Wannan a dalili na farko kenan da yasa suna ke kasancewa mai kasara. So nan kuma sai aka ce hadha miftahul baiti, wannan mukullin gidan ne. In ka tashi lirabi sai ka ce hadha mubtada, miftahu khabar wa huwa mudaf, al baiti mudafun ilai. So anan al baiti me yasa ya ɗau kasara? Kun ga dalilin da yasa al baiti ya ɗau kasara a wannan jumlar ya sha bamban da dalilin da yasa al baiti ya ɗau kasara a jumlar da ta gabata, wannan Bilalun fil baiti. Ina ce Bilalun fil baiti, fil baiti anan akwai abin da yasa albaiti ya ɗau kasara, anan ma miftahul baiti akwai abin da yasa albaiti ya ɗau kasara. So in ka tashi anan in ka ce hadha miftahul baiti, sai ka ce abin da yasa baiti ya ɗau kasara saboda mudafun ilaihi ne, mudafun ilaihi kuma yana ɗaukan kasara. Za mu gane kenan da ismu majrurun da mudafun ilaihi duk suna ɗaukan me? Duk suna ɗaukan kasara. Mun gane a yanzu a wannan matakin na karatun mu, in dai suna ya ɗau kasara, na farko zai iya kasancewa ismu majrurun ko kuma zai kasance mudafun ilaihi, ko mudafun ilaihi dama yana zuwa a gaban mudaf ne. Wannan kenan. Sai abu na gaba sai aka ce noun endings in long a have no endings, they remain unchanged. Aka ce idan suna ya ƙare da alif sukun, kun ga wannan alif ce sukun ko, aka ce kamar misali hadhi Amrika, wannan America ce. Da haka na ce a hadhihi madrasatun, kun ga madrasatu za ta ɗau tanwini saboda khabar marfu'un bid dammataini, amma Amurka anan ita ce khabar ɗin hadhihi Amurka, amma bata ɗau dammataini ba. Me yasa? Sai ka ce to saboda ta ƙare da alif sukun. To in dai suna ya ƙare da alif sukun, wasalinsa baya canjawa, ko me zai faru, ko a matsayin me yazo wannan wasalinsa ba zai canja ba, zai ta ƙarewa da alif sukun ɗin nan ne. Hadhihi Amurka, amma inda madrasa na kawo sai na ce hadhihi madrasatun, an ji tanwini, amma hadhihi Amurka wasalin ba zai canja ba. Haka zalika ana min Amurka, ni daga Amerika nake. So kun ga ana min ta zo ta kasance harfu jar ce, kuma mun san cewa harfu jar idan suna ya zo a gaban harfu jar yana komawa ism majrur mai kasara. So a nan da na ce ana min Amurka, ina kasarar take? Nan ism majrurun ne. Sai ka ce to abin da yasa bai ɗau kasara ba saboda wannan sunan ya ƙare da alif sukun. To in dai suna ya ƙare da alif sukun kuma wasalinsa baya canjawa. Kasara sai dai a ƙaddara ta, kai wanda ka san na'un ka ga min Amurka, ka san wannan Amurka za a ƙaddara mata kasara duk da alif sukun ne a ƙarshen ta. So in ka zo suka ce ana mubtada, min harfu jar, Amurka ismun majrurun wa alamatu jarrihi al-kasratil muqaddara. Kasara ƙaddara ta ake, akwai kasara amma ƙaddara ta za ka yi. Haka zalika hadhi Amurka, wannan Amurka ce, mubtada marfu'un bi damma ko khabarun ko marfu'un bi dammatayn. Wani abin da yasa hadhi ba ta ɗau damma ba saboda mabani ce hadhi. So Amurka an ce khabarun shi ma marfu'un ne. So in ka zo sai ka ce Amurka khabarun ne. To sai a ce in aka zo li'irabi sai a ce hadhihi mubtada, Amurka khabarun marfu'un wa alamatu raf'i ad-dammatul muqaddara. Ita ma damma ƙaddara ta za ka yi saboda ai khabar yana kasancewa marfu'un ne bid dammatayn. So amma anan Amurka bata kasance tana damma ba, to sai dai ka ƙaddara damma. So nan kuma sai aka ce huwa ra'isu Amurka, huwa ra'isu Amurka, shi shugaban Amerika ne. So abin da nake so mu gane shine da aka ce huwa ita ce mubtada, ra'isu sai kasance khabarun wa mudaf, Amurka mudafun ilai. Kun ga Amurka anan mudafun ilai yana ɗaukar kasara. Da aka nace huwa ra'isul madrasati, kun ga madrasa za ta ɗau kasara, amma Amurka bata ɗau kasara ba kuma ta zo a matsayin mudafun ilai. Me yasa? Saboda ta ƙare da alif sukun, kuma in dai suna ya ƙare da alif sukun ba zai kasance mai ba zai kasance mai wasalinsa ma baya canjawa dai kwata-kwata. So duk da nan Amurka ta zo a matsayin mudafun ilaihi, amma dai ba za ta ɗau kasara ba, sai dai a ƙaddara kasara. Wannan kenan. Sai abu na gaba, da khalfa da amama suna nufin, khalfa yana nufin A baya, behind kenan, amama kuma in front, a gaba. So duka menene su? Me zaka iya faɗa min game da khalfa da amama? Duk zarfun ne. Khalfa zarf ne, amama ma zarf ce. So shine aka ce albaitu khalfal masjidi, gidan yana a bayan masallacin. So in ka tashi lirabi ya zaka yi? Sai ka ce albaitu shine mubtada, khalf kuma sai kasance mai zarfun shibul jumla khabar, almasjidi kuma sai kasance mai mudafun ilai. Hamidun, Hamid, amamal mudarrisi, yana a gaban malam, yana a gaban malamin. To ya zaka yi lirabi? Hamidun shine mubtada, amama sai kasance mai na'am. Akwai kalmar da muke faɗa sai mu ce zarfun shibul jumla khabar, zarfun shibul jumla khabar. Akwai harfu jarrin ism majrur shibul jumla khabar, akwai kuma zarfun shibul jumla khabar. So Hamid mubtada, amama zarfun shibul jumla khabar, almudarrisi kuma sai kasance mai mudafun ilai. To sai aka ce jalasa means he sat. A wannan littafin na farko malam gaskiya bai kawo fi'il ba sosai, ba mu shiga ba a yin fi'il sosai a wannan littafin na farko. Sai an zo littafi na biyu malam zai ta kawo mana fi'il kala kala. So amma a littafi na farko malam ya mai da hankali akan suna, ismun, asma'un, mun gane ai. Duk abin da ya danganci suna yawanci ya taɓa shi a littafi na farko. A littafi na biyu kuma zai shiga fi'il, sai ya mana fi'il sosai. So aka ce jalasa tana ɗaya cikin fi'il marasa yawa da suka zo a littafi na farko. So aka ce jalasa means he sat, ma'ana ya zauna kenan. Aina jalasa Muhammadu? Ina Muhammad ya zauna? Sai aka ce jalasa amamal mudarrisi, ya zauna a gaban malam. Kun ga jalasa, zamu iya lirabin jalasa fa. In ina son na ce ya zauna sai na ce huwa jalasa. In su biyu ne huma jalasa, hum jalasu, hiya jalasat, hum hiya jalasat, huma jalasata, hunna jalasna, anta jalasta, antuma jalastuma, antum jalastum, anti jalasti, antuma jalastuma, antunna jalastunna, ana jalastu, nahnu jalasna. So a lirabi in dai muna yin lirabi insha Allah duk mu ma za mu iya wannan lirabin. Kowane fili aka ba mu za mu ga za mu ki lirabin sa yadda ya kamata. To vocabulary, ga mufradat nan, sababbin kalmomin da za mu koya a wannan darasin. Amurka ita ce America, as-sikinu ita ce wuƙa, mughlaqun shine abin da yake a kulle. Asali mughlaqun ya samo asali ne daga fi'ilin aghlaqa, ya kulle, yughliqu yana kullewa, mughliqun shine wanda ya kulle, mughlaqun shine wanda aka kulle, shine closed. Mun gane ai. So mughlaqun shine closed. Almaniya ita ce Germany, Almaniya Germany, Almaniya Germany. Al-Iraq ita ce Iraq, Al-Iraqu ita ce Iraq. Inkaltara, Inkaltara ita ce Ingila, Inkaltara England. Switzerland kuma, Switzerland ita ce Switzerland. Al-Mustashfa shine asibiti, hospital kenan. Wane zai iya cankan menene jam'in al-mustashfa? Na mustashfa jam'in shi shine mustashfayat, mustashfayat, mustashfayat. Sai aka ce mana note that the final ya which is pronounced alif has no dots. So fi is fi and ala is ala. Abin da ake so ka gane shine akwai lokacin da ya'un za ta zo tana ɗauke da ɗigo guda biyu. Akwai lokacin da ya'un za ta zo ba ta da ɗigo ko guda ɗaya, an shafe mata ɗigo. So in dai ka ga ya'un ba tare da ɗigo ba, ana kiranta da alif makasura, saboda tana yin aikin alif ne, tana ja ne, tana komawa alif sukun. Kamar misali ala, kun ga ala na ja wannan ya ɗin ta koma alif, ta ja kenan ala. Amma nan fi, fi ɗin nan ya sukun ce, amma nan ala wannan ya ɗin sunanta alif makasura, aikin alif take ala, amma nan fi. To shine abin da ake so ka gane a nan. To yanzu za mu shiga cikin karatun gadan-gadan. Sai aka ce mana ad-darasu thamin, darasi na takwas kenan. Sai aka ce hadha rajulu tajirun, wannan mutumin attajiri ne, wa zalika rajulu tabibun, wancan mutumin kuma likita ne. So in ka zo lirabiya za ka yi hadha rajulu tajirun wa zalika rajulu tabibun, sai ka ce hadha rajulu ya koma mubtada da me? Da badal. Da haka nace hadha rajulun mubtada da khabar, amma hadha rajulu mubtada da badal. Kuma ar-rajulu shine badal, shine ya zama substitute din. To me ya maye gurbi? Ya maye gurbin hadha. So hadha sai ya kasance mubdal minhu. Hadha mubtada ne wa huwa mubdal minhu, ar-rajulu kuma badal. So hadha rajulu, hadha mubtada, ar-rajulu badal, tajirun shine khabar din. Wa zalika rajulu tabibun, zalika mubtada, ar-rajulu badal, tabibun shine labarin, shine khabar din. Zalika rajulu, ba ni labari game da mutumin, sai ka ce tabibun, likita ne. Sai aka ce ismu tajiri mahmudun wasmu tabibi sa'idun. Ismu tajiri mahmudun, sunan ɗan kasuwan Mahmudu. Wasmu tabibi sa'idun, likitan kuma sunansa Sa'idu. So a nan in muka zo lirabi ya zami wannan mecece ismu ɗin? Mubtada ce wa huwa mudaf, attajiri fa mudafun ilai. Ismu tajiri mubtada wa mudaf, mahmudun shine khabar ɗin. Ismu tajiri, ba ni labari game da sunan attajiri, sai ka ce Mahmudu.
Kun ga wannan khabar ne, wani irin khabar ne? Khabarun mufrad, kalma ɗaya ce ta zo a matsayin khabar ɗin. Dama muna da khabar guda nawa? Muna da su guda nau'i nau'i na khabar guda biyar. Khabarun mufrad, in na biya ka biya. Khabarun mufrad, jarun wa majrurun shibhul jumla khabar, zarfun shibhul jumla khabar, jumlatul fi'liya khabar, jumlatul ismiya khabar. So ismu tajiri mubtada wa huwa mudaf, at-tajiri mudaf ilayhi, mahmudun khabar. Wa ismu tabibi sa'idun, ismu mubtada wa mudaf, at-tabibi mudaf ilayhi, sa'idun khabar. Hadha al-baytu lit-tajiri, wannan gidan na ɗan kasuwan ne. Wa dhalika al-baytu lit-tabibi, wancan gidan kuma na likitan ne. So muka tashi lirabi ya zami? Hadha al-baytu lit-tajiri wa dhalika al-baytu lit-tabibi, ya zami lirabi? Sai mu ce hadha shine mubtada, al-baytu badal, lit-tajiri jar wa majrur shibhu jumla khabar. Dhalika mubtada, al-baytu shine me? Shine badal, lit-tabibi kuma jar wa majrur shibhu jumla khabar. Khabar din ma'anan jar wa majrur ne. Li ce, li ce, dama na ce mana li a harfu jar ce, kuma abin da ya zo, sunan da ya zo a gaban li zai kasance ismun majrur. So lit tabibi asali at-tabibu ne, amma saboda zuwan li sai kuma lit tabibi. Sai aka ce baitu tajiri amama al-masjidi wa baitu tabibi khalfa al-madrasati. Baitu tajiri amama al-masjidi, gidan ɗan kasuwar yana a gaban masallacin. Amama shine a gaba, to amama al-masjidi a gaban masallacin. Wa baitu tabibi, gidan likitan kuma khalfal madrasati yana a bayan makarantar. Khalfa shine bayan, khalfal madrasati a bayan makarantar. So yanzu me ka fahimta? So nake ka faɗa min wani irin khabar ne da mu a waɗannan jumlolin, wani irin khabar ne? Na'am, zarfun shibul jumla khabar ne, saboda amama yanzu na ce baitu shine mubtada ko, wa huwa mudaf, at-tajiri mudafun ilai. Amama sai ka ce me? Amama sai ka ce zarfun ne, zarfun ne yana nuna mana wuri ne, amama a gaba. So amama sai ka ce zarfun shibul jumla khabar. Kun ga khabar ɗin mu zarfun shibul jumla khabar ne. So kuma me yake zuwa bayan zarfun shibul jumla khabar? Na'am, mudafun ilaihi. Na ce mana dama mudafun ilaihi yana zuwa bayan mudaf kuma yana zuwa bayan zarf. So amama zarfun shibul jumla khabar, al masjidi mudafun ilaihi. Ba zan iya cewa amama al masjida ba, ba zan iya cewa amama al masjidu ba, dole na ce amama al masjidi, saboda al masjidi a nan mudafun ilaihi ne, ko mudafun ilaihi ko da yaushe yana zuwa halin kasancewarsa majrurun. Sai aka ce wa baitu tabibi khalfal madrasati, gidan likitan kuma yana bayan makarantar. So baitu a nan shine me? Na'am, mubtada wa huwa me? Wa huwa mudaf. Mubtada ne sai aka mallake shi. Wane ya mallaki gidan? At-tabibi shine mudafun ilai. So baitu mubtada wa mudaf, at-tabibi mudafun ilai, khalfa shine baya. Kuma kun ga a baya ma'ana suna ne wanda yake nuna wuri. So sai kasance zarfun shibul jumla khabar, al-madrasati mudafun ilai. Kun ga wannan zarfun shibul jumla khabar ne. So sai aka ce liman hadhihi sayyaratu wa liman tilka, wannan motar ta wace ce, wacce ma ta wace ce? So sai aka ce hadhihi sayyaratu lit-tabibi, wannan motar ta likitan ce, wa tilka littajiri, wacce kuma ta ɗan kasuwar ce. To yanzu muka tashi lirabi ya zami? Sai mu ce hadhihi shine mubtada, as-sayyaratu badal, lit-tabibi kuma jarrun wa majrurun shibul jumla khabar. Shikenan. Tilka wacce kuma, tilka ita ce mubtada ko, sai a ce ismu isharatin mabniun ala al-fatahati fi mahalli raf'in mubtada, littajiri kuma li harfu jar, at-tajiri ismu majrur, in ka ka ce littajiri jarrun wa majrurun shibul jumla khabar. Shikenan. Hadhihi sayyaratu min al-yabani wa tilka min amrika. Dan yi posting ka gwada li'irabi da kanka. Ga li'irabin nan, in ka yi fine and good, in kuma baka yi ba dai gashi nan ma zan ma. Hadhihi shine me? Shine mubtada, sai ka ce ismu isharatin mabniun ala al-kasrati fi mahalli raf'in mubtada, as-sayyaratu shine badal, min al-yabani jarru majrurun shibul jumla khabar, tilka shi ma'ana mubtada, min harfu jar, amrika ismu majrurun. Amma ismu majrurun kuma ba kasara. An ce ismu majrurun a koda yaushe yana kasancewa da kasara. Sai ka ce to ai abin da ya faru a nan, wannan Amurka din wani suna ne, irin sunayen nan ne masu karewa da alif sukun, kuma sunaye masu karewa da alif sukun wasalin su baya canjawa ko a matsayin me suka zo. To sai a ce kaddara kasara ake, sai ka ce min harfu jar Amurka ismun majrurun wa alamatu jarri, alamar kasara ita ce ne, wa alamatu jarri al-kasratul muqaddara, kaddara kasara ake. Mun gane ai. To a gurguje za mu yi tamrin. Wannan tamrin ɗin shine na ƙarshe ina tunanin da za mu yi a wannan zaman. So aka ce ajib anil as'ilatil atiya, ka ansa waɗannan tambayoyin masu zuwa. Aka ce man hadha rajulu wa man zalika rajulu, wane ne wannan mutumin, wane ne wancan mutumin? So sai kake son ka ce wannan mutumin attajiri ne, wancan mutumin kuma likita ne, ya za ka faɗa? Wannan mutumin ɗan kasuwa ne, sai ka ce hadha rajulu tajirun, wancan mutumin kuma likita ne, ya za ka faɗa? Sai ka ce wa zalika rajulu tabibun. Man hadha rajulu wa man zalika?
Hadha rajulu tajirun wa dhalika rajulu tabibun. So sai aka ce masmu tajir, ya sunan ɗan kasuwa? Sai kake son ka ce sunan ɗan kasuwar Mahamudu. Ya za ka faɗa sunan ɗan kasuwar Mahamudu? Masmu tajiri, sai ka ce ismu tajiri Mahamudu. Masmu tajiri, ismu tajiri Mahamudu. Masmu tajiri, ismu tajiri Mahamudu. Masmu tabibi, ya sunan likitan? So sai kake son ka ce sunan likitan Sa'idu, sai ka ce me? Ismu tabibi Sa'idu. Masmu tabibi, ismu tabibi Sa'idu. Min aina sayyaratu tabibi? Daga ina motar likitan take? Daga ina take? Daga ina aka kawo ta? Daga ina take? Kana tambaya akan wuri kenan. So sai aka ce maka min aina sayyaratu tabibi, sai kake son ka ce ita daga Japan take. Ita daga Japan take, ya zaka faɗa? Sai ka ce hiya minal yabani. Min aina sayyaratu tabibi? Hiya minal yabani. Min aina sayyaratu tabibi? Hiya minal yabani. Min aina sayyaratu tajiri? Daga ina motar ɗan kasuwar take? Sai kake son ka ce ita daga America take, ya zaka faɗa? Ita daga America take, sai ka ce hiya min Amurka. Hiya min Amurka. Min aina sayyaratu tajiri? Hiya min Amurka. Aina baitu tajiri? Ina gidan ɗan kasuwar yake? Aina baitu tajiri? Ina gidan ɗan kasuwa yake? Baitu tajiri wani irin tarkibi ne? Tarkibi ne na mudaf da mudafun ilai. Baitu mudaf, attajiri mudafun ilai. Kuma mudaf wasalinsa na iya cancanjawa, amma mudafun ilai a koda yaushe wasalinsa yana zuwa halin kasancewarsa mai majrurun, kasara ɗaya ko kasara biyu. So aina baitu tajiri, sai kake son ka ce shi yana a gaban masallacin, ya zaka faɗa? Na'am, sai ka ce huwa amamal masjidi, huwa amamal masjidi. Ana baitu tabibi, ina gidan likitan yake? Sai kake son ka ce shi yana a bayan makarantar, ya zaka faɗa? Shi yana a bayan makarantar, sai ka ce huwa khalfal madrasati, huwa khalfal madrasati. Aina baitu tabibi? Huwa khalfal madrasati, huwa khalfal madrasati. So ga abu na ƙarshe nan da za mu yi a wannan zaman, tasrifi ne, conjugation. So za mu yi tasrifin sami'a. Allah ya sa ka haddace, ka yi assignment da in ma baka yi ba ka yi, gashi nan kamar haka. In kana son ka ce shi ya ji, sai ka ce mai huwa sami'a. In su biyu ne, huma sami'a. In su da yawa ne, hum sami'u. Hiya sami'at, huma sami'ata, hunna sami'na, anta sami'ta, antuma sami'tuma, antum sami'tum, anti sami'ti, antuma sami'tuma, antunna sami'tunna, ana sami'tu, nahnu sami'na. Shine kamar haka: sami'a, sami'a, muke yi tare fa: sami'a, sami'a, sami'u, sami'at, sami'ata, sami'na, sami'ta, sami'tuma, sami'tum, sami'ti, sami'tuma, sami'tunna, sami'tu, sami'na. To yanzu za mu yi ba ma kallo. So huwa, sai ka ce me? In na ce huwa, sai ka ce sami'a, huma sami'a. To na'am, ka yi kuma amma dai mu gama da wannan. Huwa sami'a, huma sami'a, hum sami'u, hiya sami'at. Na'am, gashi nan muna yi. Huma sami'ata, hunna fa? Na'am, hunna sami'na. Anta fa? Sami'ta. Antuma fa? Sami'tuma. Antum fa? Sami'tum. Anti sami'ti, antuma sami'tuma, antunna fa? Sami'tunna. Ana sami'tu, nahnu sami'na. So akwai third person masculine, akwai third person feminine. Ma'ana third person masculine da feminine shine wanda ake maganarsa namiji ko kuma wanda ake maganar ta mace, amma du ba sa nan. So shine ghaibun mudhakkarun, ghaibun muannathun. Shi kuma second person masculine ko kuma second person feminine shine wanda nake magana da shi yana ji na. Mun gane, yana ji na, ko namiji shine masculine ko kuma ta mace ita ce feminine. Shi kuma mutakallim, first person masculine and feminine. First person dama da maza da mata duk irin damiri ɗaya suke amfani da shi. Kamar yadda zan ce ana ɗalibun, haka Fatima an ta zo haka za ta ce ana ɗalibatun. Kamar yadda a matsayin mu na maza za mu ce nahnu tullabun, haka mata za su ce nahnu ɗalibatun. So wannan kenan. Sai ka ce ghaibun mudhakkarun, ghaibun muannathun, mukhadabun mudhakkarun, mukhadabun muannathun, mutakallim mudhakkarun wa muannathun. Dan maimaita: ghaibun mudhakkarun, ghaibun muannathun, ghaibun mudhakkarun, ghaibun muannathun, mukhadabun mudhakkarun, mukhadabun muannathun, mukhadabun mudhakkarun, mukhadabun muannathun, mutakallim mudhakkarun wa muannathun. So yanzu za mu ƙare sau ɗaya sai mu tafi, kowa sai tafi gida. Huwa sami'a, huma sami'a, hum sami'u, hiya sami'at, huma sami'ata, hunna sami'na, anta sami'ta, antuma sami'tuma, antum sami'tum, anti sami'ti, antuma sami'tuma, antunna sami'tunna, ana sami'tu, nahnu sami'na. So insha Allah za mu saka aya a nan, sai kuma a zama na gaba sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.